To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuka saba kuke biye da mu. A yau ma ga ni ga sarkin dambe, sarki mai tuta uku, sarki garkuwar Cindo. Sarki, to alhamdulillah, akwai bayan Allah da kasu turawa da saƙo bayan ɓannar da kai jiya. Wato ka buge yaro, wato yaro mai tasowa a harkar dambe, matashi mai ƙoƙari, yaro Ramadan, wanda a jiya Allah baka nasara, wato za mu ce ka buge shi, wanda a baya kun dai yi wasa da shi har ya zamanto ta kai cewa a wancan kare aka ce ya buge sarki. To kuma ga sarki jiya ya rama, ga kuma mutane sun tuturo da sarki saƙonni ga su nan da suke jin daɗi da wannan ƙoƙari da sarki ya. Farko kafin mu karanto wanda suka tuturo da sarki wannan saƙonni, sarki, me za ka ce wa al'umma?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu da na arewa da na duniya ma gaba ɗaya zan ce. To ina gaida kowa, ina yi ma kowa fata alkhairi. Na gode sosai da bibiyan wasanninmu da suke yi. Allah ya ƙara zumunci, na gode sosai, na gode. Allah ya ƙara soyayyar juna kuma.
Alhamdulillah, kamar da kuka ji sarki yawa mutane wato barka da wannan ƙoƙari da suka yi na turo musu da wannan kuɗi. Sarki, za mu karanto sunan wayannan mutane, za mu haɗa su baki ɗaya, sarki ya musu godiya da wannan saƙo da suka bashi. Na farko akwai mai gidanka Smash, wanda Smash ya ce a bawa sarki ₦10,000 tun ran nan, sai ga shi yanzu Allah ya sa aka haɗa za a ba sarki. Sannan akwai baban Mufida, baban Mufida shi ma wanda ran nan ya baka saƙo, shi ma ce a ba sarki ₦10,000. Sannan kuma akwai Abubakar Boyi Abudoka, Abubakar Boyi Abudoka shi ma ya ce a bawa sarki wato ₦2,000 saboda ƙoƙarin da ya. Sannan akwai Habibu Abeokuta mai albasa wanda ya ce a ba sarki ₦5,000. Sannan akwai Alhaji Labaran Marake, wato ciyaman na karar shanu, Bagudu Local Government, Badeja 1313 Ibadan, ya ce a bawa sarki ₦5,000 shi ma. Sannan akwai Haruna Mai Nama babba, Haruna Mai Nama baban Habibu, shi ma Delta State, sabuwar kasuwa, shi ma ce a ba sarki ₦10,000 saboda wannan ƙoƙari da ya. Sannan akwai Alhaji Salisu Zangon Daura, ya ce a ba sarki ₦4,000. Sannan akwai wani bawan Allah wanda ya ce a ɓoye sunansa, wato na Zamfara Maradan, Zamfara Maradan, shi Maradan, Maradan, shi ma ce a ba sarki wato ₦10,000 da wannan ƙoƙari da ya. Sannan akwai Mika'ilu KTK, Mika'ilu KTK, shi ma ya ce a bawa Mika'ilu KTK yan kifi Lagos, shi ma ce a ba sarki ₦5,000. Sannan akwai Alhaji Sani Gombe, Alhaji Sani Gombe shi ma ce a ba sarki ₦10,000. Sarki, wayannan bayan Allah fa wato sun ga tsohon hannu ya miƙa ya yi aiki, suka ce ba za su tuna da sarki. Sarki, me za ka ce wa wayannan bayan Allah?
To assalamu alaikum. Gaskiya masoya, gaskiya ina godiya kuma na yi farin ciki da haka. Gaskiya masoyan mu ina godiya sosai da wannan abin alkhairi da sun ka turo ka bani. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode sosai, na gode ƙwarai. Ba sai na bi suna ba, ko kuma kana iya bi na suna in bi.
Smash na farko.
Gidan suna, gaskiya ina godiya, Allah ya biya.
Baban Mufida.
Baban Mufida, na gode sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Abu Doka.
Abokan bai Abu Doka. Abu Doka.
Abu Doka.
Gaskiya ne, na gode sosai. Na gode, ina godiya, sarki na godiya.
Sannan akwai Habibu Abeokuta.
Habibu Abeokuta, Habibu Abeokuta.
Mai albasa. Shi ma cewa shi ma ga sunansa.
Ina godiya sosai.
Alhaji Labaran Maraki.
Ina godiya sosai.
Ciyaman na tara shanu.
To godiya ne Alhaji Labaran. Ba gudu?
Ba, dan ba gudu ne.
Ba gudu?
Dan ba gudu ne.
Kebbi State.
Kebbi State.
Gaskiya na gode sosai, Allah ya biya, na gode ƙwarai.
Sannan akwai Haruna Mai Nama baban Habibu.
Haruna Mai Nama.
Delta State.
Delta State.
Sabuwar kasuwa.
To godiya nake, Allah ya biya, na gode sosai, ina godiya.
Sannan akwai Alhaji Salisu Zangon Daura.
Alhaji Salisu Zangon Daura.
Salisu Zangon Daura.
Gaskiya na gode ƙwarai, Allah ya ƙara lafiya.
Sannan sai kuma bawan Allah ɗan Zamfara Maradun wanda ya ce a ɓoye sunansa.
Maradun ba?
Eh.
Gaskiya na gode ƙwarai. Ai muna da wani ɗan wasa ya Kabiru Kebbi Maradun.
Eh, shi ma ɗan Maradun ne.
Eh mana.
Sannan akwai Mika'ilu KTK NKB Lagos.
To godiya.
Ce abun ka san shi ma sosai.
Godiya nake mai gida Mika'ilu, na gode sosai.
Sannan akwai Alhaji Sani Gombe wanda ya ce shi ma na ƙarshe wanda ya ce a baka 10,000.
Allah sarki, na gode ƙwarai, godiya nake wa mutanen Gomba, ina gaida kowa da kowa. Na gode masoyanmu da suka tuturo mu wannan saƙon nan, na gode sosai. Ina ma kowa fata alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya.
To akwai kyauta ta farko kuma mu ce ta ƙarshe, wacce kyauta ce wacce dama bawan Allah nan ya riga ya saba ta sarki. Alhajin kowa da kowa jirgin sa ya dira. Muka ce bari mu fara da ma 'yan ƙananu ƙananu su ma wataran kafin su zama manya. Alhajin kowa da kowa ya ce a bawa sarki garkuwacin da ₦500,000 saboda wannan ƙoƙari da sarki ya yi.
Gaskiya kai rasuwar 500,000.
500,000.
Gaskiya ina godiya, na yi murna sosai, gaskiya ina farin ciki kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara lafiya kuma na gode sosai masoyanmu, muna godiya gaskiya. Wayannan abubuwan da suke ba 'yan wasannin mu gaskiya muna farin ciki da hakan. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara soyayya kuma.
To bayan Allah da suka turo da wannan kyaututtuka, alhamdulillah ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. A Alhaji kowa da kowa ka riga ka saba, duk duniya tana ganin wannan ƙoƙari kai ma da kake yi akan yara musamman yan gurmaɗa, wanda gashi ka ce a bawa sarki mai tuta uku ₦500,000 saboda wannan ƙoƙari da ya yi a faɗin duniya ga baki ɗaya aka gani. Sarki, na san yau ranka sarki.
Gaskiya. Kai sosai ma Alhaji, a'a wallahi ba ƙaramin murna nake ciki ba yi, ina farin ciki sosai.
Eh. Sai dai kuma sarki ba an ce lokacin da zaka shiga wannan wasa an ga gabaki ɗaya jikinka kamar a mace yake.
Ya za ka ce a mace ni zan yi wasa?
Eh.
Ai tun daga shigowa na gidan wasa kai dai na yi magana ai.
Eh.
Kai dai na yi magana da na ganka samu masu sai na ce Kano Kano.
Au wato tun da ka shigo baka yi kowa magana ba.
Ina ciyaman ɗan Litima da ya zo ya same ni zaune yake cewa ya an kai nake cin magani ne nake hushi ne.
Eh. Eh.
Shi ma ko magana ban samu nan maida mishi ba saboda na sa abin a raina.
Ko kai zuciyar wasan kawai ka sa a ranka sarki.
Yawwa shi na sa, yawwa na riga na sa wasan a raina kawai jiran nika a busa. To haka Allah ya ƙaddara kuma gaskiya inda na a to kuma eh mana a'a kai.
Wai an ci wai wannan ɗan tashin ka tuno da ita ne kawai a baya, eh. To sarki akwai wasu kuma yara fa wanda suka
Don ma yaron gudu bai son kawo dambe ai ba ka ganin yadda muke yi, ina neman shi mu
wai a haka kana nufin duk damben da ya dinga kawowa baya kawo kawo kake so?
A ba ka kalli damben da kyau mana, kuma kai ma ka ɗauka yi bai kawo wasa yi, ni ke neman mu yi wasa da shi kuma shi ma yaron yana sai dai ni in yunƙuro ya janye ya kawo naushi. To ɗan tashi ya za ni ina tsakar tashi na in rinƙa gudu in rinƙa gudan ma mutum a Allah.
A kai lokacin da kake tashi baka gudu?
Na rantse da Allah ni son ma nika yi dan da an busa kawai a yi kawai.
Kawai a shiga.
To dama me daɗin wasa?
Eh.
Ka buge ni in buge ka, mutane su ji shawa su taɓa muku. To amma a kuma shi ne daɗin wasa, shi ne lokacin kuɗi za su fito.
Eh, shi ne jarumta.
In kana ji ana a akwai damben da za a yi wanda dole sai kuɗi sun fito in Allah ya yarda.
Eh, in dai aka buga.
Saboda in dai an ka buga ƴan kallo sun ka ga wasan ya yi musu shawa dole sai sun taɓa kuma sai an biya. To amma yaron ina ta neman shi mu yi wasa da shi, mu yi ta wasa da shi, amma sai ya ringa janyewa. Ina son in yunƙuro sai dai ya kauce, ni in kawo naushi in bugi iska shi ya buge ni. Shi yake so, shi burin shi kenan. To kuma kowa ya kalli wasa ai ya ga yanda wasa ya Tun farko nake son mu yi dambe da shi, shi kuma yana abin nan yana ja da baya.
To yanzu sarki gashi ka rama. Eh. Mm.
Eh, ɗan tashi yake hakan ai wannan sai dai Allah ya sa.
To sarki gashi yanzu ka rama kisan ka kuma ana 1-1. Yanzu tunda ana 1-1 na san sarki ba zai ƙara sakin jiki a yi wasan sosai.
Ya za ka ce haka ba za a sake a Allah ya kiyaye.
To ko yanzu ya ƙara ba shi wasa?
Ai shi yaron shi yana tsakar tashin shi ne ai.
Mm.
Ko ta haɗa mu yau ai ina yi, ko ta ƙara haɗa mu ne zan yi, wallahi zan yi sosai ma da yardan Allah zan yi.
Eh. Mhm. Za ka yi.
Ni yaron ba dambe yi ni ba wallahi, kuma ni na yi shi zuciya ma.
Mm.
Na fi shi zuciyar damben.
Kafa a ce kai dai ka san irin zuciyarka, shi ka san irin zuciyarsa?
Na rantse da Allah, Kalar zuciyar shi ai bai kamata shi ya taka dambe ya rinƙa gudu ba. Yana tsakan tashin shi ya taka dambe ya rinƙa gudu.
Ba ka tunanin wannan wani salo ne daban ya fito da shi nasa?
Ba wani magana wani salo. Ni ina tsakan tashi na, ba wani salon da zan ɗauka ma kaina. Kawai da an busa kawai mu dambe.
Me fatan ka da masoya na a ƙasa gaba ɗaya?
Masoya na na duniya gaba ɗaya, ina ma kowa fata alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya. Ina gaida kowa da kowa, mai gida Alhaji Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka, na gode sosai. Allah ya ƙara dukiya, Allah ya sa ma dukiya albarka. Sarki na godiya, na gode sosai da wannan abubuwan da ka bani, na gode ƙwarai. Kyautar da ban taɓa samu ba kenan tun da nake a harkar wasan dambe, 500,000 a dambe, 500,000. Kai gaskiya tun da na ware harkar wasan dambe ban taɓa samun wannan kyautar ba.
Gaskiya ne.
Yau gashi Allah ya kaɗo min wannan kyautar, gaskiya ina godiya, na yi farin ciki da hakan. Allah ya ƙara ɗaukaka, na gode sosai. Allah ya sa wa dukiya albarka.
Kuma na baya duk da suka bayar
Gaskiya masoyanmu da suke tuturo mana wannan saƙonnin, Allah ya biya su, Allah ya ƙara ma dukiya albarka, na gode sosai.
To masu kalmar sauraron mu duka duka a wannan ƙarshe, a wannan lokaci muka kawo wato ƙarshen wannan tattaunawa mu da sarki. Kun yi da sarki ya fito ya godiya da wannan sako da aka bashi, kuma ya ce ya gode, ya gode, Allah saka da alkhairi, da wanda ya bashi ₦1 da wanda ya bashi da yawa. Sarki ya ce ya gode ga baki ɗaya, ya ce an tashi. To masu kallon mu, muna sai da shaddodi da takalma, kar ku manta, da kuma maganin sanyi kamar yadda kuka sani. Muke ƙara gaya muku duk garin da kuke yin Allah don kuka turo. Wai sarki, ko ka taɓa shan maganin sanyi nan da kai ba ka gaya wa masu saurare su ji.
To ni baka taɓa bani ba.
Eh, a baka baka ba.
Ni baka taɓa bani ba.
To kar ka damu, yau zan baka kai ma ka sha kamar yadda nake bawa, ka sha ka ji daɗin sa.
In na sha na ji daɗi to zan ƙara
Ƙara gaya wa mutane.
magana kenan.
To masu kallon mu sauraron mu, ku biyo mu in Allah da zuwa filin wasa. Yau ma akwai gagarumin wasa da za a ce a buga, kuma insha Allah muna tafi. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. A madadin News Bawo Kano da na shirya wannan shiri da muka gabatar a cikin wannan gidan TV namu na Al'ummar Mu TV, muna gaya kowa da kowa mana fatan alkhairi insha Allah.
Yau sai na sha maganin sanyanka.
Da yau za ka sha maganin sanyi kuma za ka sai shaddodi.
Yau sai na sha maganin sanyi.
A yau dole a sai shaddodi sarki.
Eh, sha. Sai da ka ai Allah ya yarda.
To shi kenan, mun gode. Yes.